Kakkab Najeriya ba wata political party, ƙungiya dai, pressure group ta political, ta siyasa kamar Kwankwasiya duk Najeriya.
A yanzu haka?
Babu ita. Ko wasu Afirka ka gaya babu ita wallahi. Muna da followers, muna da followers, followers, followers sun fi miliyan 10 na Kwankwasiya duk faɗin Najeriya. Followers mu ai muna da website ai mun fi miliyan 10. Ba wani political party ko kuma ƙungiya da take da wannan ƙarƙashin da wannan. In Kwankwasiya za ta mutu, waye babban beneficiary in Kwankwasiya? Ganduje ne. Shi ne babban beneficiary in Kwankwasiya, saboda shi ne ya deputy governor tun 99, ya zo tun da Kwankwaso ya tafi, shi ne SA, shi ne kaza, MD na Lake Chad, shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne kuma ƙara deputy gwamna, aka zo kuma ya zama gwamna. Ka ko duk Kwankwasiya ba wani beneficiary in kashe da tare da Kwankwaso sai shi Ganduje. Amma da ya zo shi kansa kakura ya da Kwankwasiya kasa murɗe ta. Ita ba ganin Kwankwasiya fa, ita fa ina so mutane su san me Kwankwasiya da kanta. Ita pressure group ce irin ta yan gurguzu, yan aƙida, yan ta Malam Aminu Kano aka fata.
A da ko kuma a yanzu?
Har yanzu aƙida ce. So ita duk tunaninka, duk girman kan kai wuri, kai ya kai hayane ka a gidan rediyo, kai manganin ka, kai ganin kai ka isa. Kamar da kaga an ce oh ga ce ka tsallaka titin daga sai ke ai a ƙungiyar muke ai kamar tsintsiya ce mu ɗora mu ɗaya. Yawan ka zara guda ɗaya kai ka tsallaka can. Duk abin da muka shiryo shi muka fara gini, duk mutum da ya riga tafiya Lagos ya kudda kafa ya taka, ya riga ka shekara 10, ya riga ka sanin me ya faru a gaba, me ya faru kamun ka zo jan, kuma zai riga ka, kuma ya je zai kwanta ya huta kamun karso, zai riga ka tashi kuma. To sun kasa gane ita wannan structure in gina ta ma da waye wahala ne. Yanzu duk wanda ka gina ta ihu ta ihu Kwankwasiya za su guje ta, kana fita sai ka zo kana ganin kana mitin da mutane, ana taro, ana cewa sai wani, sai wani, sai ka Allah ya gane kai kaɗai ne, kowa ya zame ya baka. Duk gasu muna ganin su. In Kwankwasiya ta mutu a 2019 da aka ba Abba Kabir Yusuf takara, manya manya duk wani babu da ka sani in suka su 10, mutum tara sun fita, ɗaya aka bari sai manya. Da ba mu ci zaɓen ba 2019, kowa ya san mu ci zaɓen mu, an ba mu da gwamnati, aka kiro wani inconclusive, aka danna ƙwace. Ka duba gwamna ne fa, gwamna ne yadda kusa ɗaukar kankare a kansa don masifa, yadda kankare ya fito na kankare a kansa saboda masifa. Ba mu da kowa, ba mu da kowa, shi yake da komai da security da komai, amma shi ya san masifa ne, ɗauko kankare ɗaura kansa yana nauta shi wani Allah ne a taimake a zaɓe shi. A Kwankwasiya ya masifa ne a alaji. Duk mutum da Kwankwasiya ba yana cikin tube ba san me ba ya san su masu tsaya tsaya kafa ka akasarin su wayansu daga 2012 ma yadda ma kai gama dawo dawo wani suka shigo, wasu kuma sai 2015 lokacin Ganduje, wasu kuma sai Abba Gida Gida suka shigo, kuma wasu suka shigo su kuma sun kasa ganin cewa kowa a harkar nan a rayuwar duniya duk da aka ce kai wata 6 cikin waƙa Allah ya busa ma rai, to ana baki a ginin abubuwa, ana ke rubuta file ɗinka gaba ɗaya.